Wannan wani sabon haɗi ne mai suna bujen kishakaf. Wato ma'ana kina shan shi ruwa yanda kika san ƙorama ta ɓalle ko kogi yana ɓanna bai da gando ba tarewa. Bujen kishakaf kenan. Yana sa mace daɗi, yana sa mace mallakar miji, yana ƙara ki yi sweet, ki yi daɗi yanda kika san ba a magana. Wannan shine garin ɗan usuli, shi ma garanti wannan garin ɗan ƙarami da aikin manya. Kwalba ɗaya ta ishi mace duk iya jaraba ki da tsiya da rashin nuna jin daɗin mijinki. Kwalba ɗaya ta ishe ki. Ɗan asali ɗan usuli kenan nan. Ga garin sha ki ga mamaki. Sabbin kaya ne duk don saboda faranta muku rai. Wannan shine sarauniyar gumba. Sarauniyar gumba haɗi ne mai kyau, tana da kyau. Gumba ce aka haɗa fannin irin nono raƙumi da sauran abubuwa na haɗi masu kyau. Ga gumba farin jini ta matan aure, 'yan mata har maza suna sha. Gumba farin jini. Kin ga wani ikon Allah ya uwa ko? Saboda tsabar son a faranta wa mata rai aka haɗa wannan gumba. Sabuwar gumbar farin jini ta matan aure, 'yan mata ma har maza suna sha. Wato haɗi ce mai kyau, gyara mata kenan ne. Ku gwada. Wato ga kuma wannan hatimin nasara da muke ta tallata muku na ci da tsokan nama bakwai. Hatimin nasara kenan. Akwai abin da zaki ci da nama a ciki, shi kuma wannan takardar ruwan naman zaki zube a ciki ya jiƙa sai ki dafa wa mai gida abinci da su. Ga ɓangaren jigidodin nan sabbi da aka kawo. Jigidodi na farin jini da na mallaka duk akwai su. Ga abun hannuwa, abun hannaye, ga su nan ga wannan sabulun na kama ruwa. Sabulu ne na kama ruwa wanda yana maganin infection, yana matse mace, yana maganin ƙaiƙayi, ƙuraje da fitar ruwa, yana sa ƙanshin gaba da daɗi, yana tsuke gaban mace. Sannan ga wannan na wanka, irin masu neman farin jini ko mallakan mai gida ko kwarjini ko kariya ko tsari. Guda ɗaya za a goga shi sau uku a fuska sai a yi wanka da iya shi, ba a sa wani sabulu. Yauwa, ɗan goshi dai yana nan, yana nan, yana nan ana cin uban mazaje da shi, ɗan goshi. To ga kuma wannan nan fansar mace yana nan, shi wannan ruwan ƙara daɗi ne da ni'ima. Yauwa, wannan shi kuma da shi da wannan akwai na dafuwa a ciki, ana dafa nama ko kaza da sauransu. Shi kuma wannan na sha ne, ga ɗanɗanon haukaci, ga caje kanka, su kuma na sha ne. Wannan haɗi kenan, ɗan kwandon bala'i kenan ne, wato fansar mace. Ai kin gama ɗaukar fansa a wurin mai gida in kika yi amfani da wannan sabon shirin kwandon. Akwai na mallaka a ciki, akwai na ƙara daɗi, akwai na ci da kaza, akwai na dafa da nama, akwai ruwan ƙara daɗi complete set. Ga ɓangaren na nono nan.
Yaƙin mata mallaka ce irin wacce ake cewa ba makawa. Don tsakanin da Allah wannan na kusan mace 30 ne, kaɗan kaɗan ake ɗiba shi. In aka ɗiba mai ke yi amfani da shi, to in sha Allahu, in Allah ya so ya yarda, kin zama 'yar gaban goshi. Don za ki zauna a cikin zuciyar shi irin zaman da ba zai taɓa iya cire ki ba. Ko yana tare da wata mace ba ke ba, to ke ce a ransa. Don saboda har abada dawwamamme ne, yana da kyau, oba yana da garanti. Garanti tabbas muke da shi saboda an gwada, an gwada, an gwada, an gwada. Ga kuma ƙwace kanka. Ranar na muku bayanan ƙwace kanka. Wannan ma ce bayanan ƙwace kanka. Wannan ai tsallan kwaɗo sai ki sa mai gida ya ce a'a to ai ke kolanta na ai bari in yi. Ai in dai akan soyayya ne komai zan maki. Ƙwace kanka yana da sirrika don tsakanin da Allah aƙalla yana magunguna, yana taimako da agaji da rufa wa mace asiri ya kai wurin kala wurin 60. Don abubuwa daban daban za a ta lissafa maki waɗanda yana yi. Ga kujerar alfarma, kujerar alfarma a sa turare kowane iri a sa, ko harkar kasuwa, ko harkar saurayi, ko harkar miji, ko harkar 'yan uwa, ko harkar karatu, in dai mu'amala ce ta jama'a, to in an yi amfani da shi in sha Allah an kai ƙarshe. Ga kalolin mallaka mallaka ɗin.
Ƙarshen tuka take tik. Ga wata sabuwar mallaka mai sunan dan uban mai gida. Mijinki a tafin hannunki kenan. Dan uban mai gida sai yayi kyauta. Ko sha'awa 'yan ƙanƙaman na ƙamora ne mai hannun 'yan dambe bai iya bayarwa, bai ci bai bayarwa a ci. Ƙarar shi ta ƙare in ke yi amfani da dan uban mai gida. Mallaka ce mai zaman kanta, bari ku ga yadda take. To gashi nan fa ba mu gajiya da tallan wannan sirri saboda yana yi tsakani da Allah. Masu neman irin farin jini da mallaka ɗin nan ta mai gida, yanda za a karɓi kuɗi hannun mutum saurayi ko mai gida. Na karɓa kuɗi ne na farin jini mallaka yana da kyau. Neman mijin aure da sauransu duka yana yi. Ko samun zaunawa a cikin zuciyar mai gida in kin amfani da wannan sirri kin riga kin wuce wannan matsala in Allah ya so ya yarda. Kin gan shi.